Wannan gari ya miƙa kyauta ka girmamawa ga wannan bako masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu amana Rasulullahi. Allah ya saka da kaira, ya ƙara da fuskokin mutum manzon Allah. Allah ya ja mana kwanan su, ya ƙara musu lafiya da kusanci annabi Muhammadu. Mai martaba sarkin wannan gari, Allah ya saka mai da kaira, Allah ya tsaya mai da bayan sa.
Lafiya waliyin Allah, gaba hannu lafiya, shafa hannu daidai alfarma.
A takabir. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Babban bakonmu Sheikh Sani Jambulo, mai faɗakarwa
Baba.
a Najeriya da kuma Afirka gaba ɗaya.
Baba ya gani.
Na gida ne, shi ke kullum yana nan yana ta jagora a nan. Malam Sheikh
Amma wannan wani kamfani ne?
Ba ne ko?
Eh, ne baba.
Can kawa na moda ma ya zama na gida ne. Barka da zuwa.
Ya wannan ba ta yi.
Hakimin mu na wani masarauta
A ɗora ta a sama ne.
A ba sama ne.
Imam na wannan masallaci, Malam Aliyu, da kuma mai saukan baki Sheikh Awal ne zan ce, da sauran manyan baki, salamu alaikum. Muna yi wa Allah godiya, muna yi wa shi bawansa Annabi Muhammad alaihi wasallam godiya, kuma na yi wa babban bakonmu Jambulo Sheikh godiya da sauran jama'a da zuwa wannan masarauta, musamman wannan fada. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Allah kuma ya ba da lada. Allah sa kuma shi ne masauki mu a can gidan aljanna. Bara da ko muka haɗa nan ko bariya ne?
Bara ne.
Ko? Na tuna shekarar da ta wuce a wannan lokuta mun zo, Sheikh Jambulo ya zo ya faɗakar da mu da jama'ansa. Allah kuma ya ikonsa ya sake tasowa da ya karatu na shehu. Da ɗan adam kullum ajizi ne, ɗan adam kullum mantuwa muke yi. To ya kamata kuwa wanda Allah fitar da su ta hanyar addini su zo su kato da mu, su tada mu a barci, mu san da cewa duk abubuwan da muke yi mu tuna da komawa gashi Allah ne. Yadda muna sane da cewa an ce muna duniya, mu nemi duniya kamar ba za mu tafi ba. Sannan kuma su malamai suka sace mana cewa muna son mu nemi lahira, mu neme ta da ƙarfi kamar yanzu za mu koma. Allah sa maka, Allah saka Sheikh. Bayan zan ɗan ƙara shi ne zama mata magana na yi bara ne. Na farko, duka mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Ba saboda komai ba, mu shiga wani hali, musamman mu Najeriya, kuma mu dawo arewa musamman.
Da in musulmi ya yi abu ko zai abu ya faru, sa shi a yi wa imanin a barwa Allah, ko kuwa a ce don Allah da annabi a yi haƙuri, ko kuwa ga ana rantsuwa da Allah ba a yi ba, amma sai ya zama to kamar mai ne da muke shafawa a jiki. Ba mu jin tsoron Allah, ba imani, ba tausayi, ba kunya. Na yi imani su ma Sheikh da sauran malamai da shekuna da muna da su a Najeriya a kullum jawo hankulanmu ne don mu tabbatar cewa mun ji tsoron Allah. Amma sai wani gari yau mun ma da su mun zuba da shi gefe guda. To ba shi dama ya da kalma wanda ya bar gida, gida ta tafi shi, wanda kuma ya bi Allah ya yi asara. Ina son amfani da wannan dama in ji hankulanmu mu yi wa Allah, mu yi wa annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
kuma mu tabbatar cewa mun bi magana iyayenmu domin mu ga cewa mun samu tsira. Abin da ya sana wannan magana, in mun lura abubuwan da muke yi yanzu ba mu yi kusa da Allah kuma ba. Sai ka yi tambaya, wannan musulmi ne ko kuwa waɗannan mutanen musulmai ne? Mu ɗauka arewa musamman yanzu, shekarun da suka wuce lokacin muna yara, da ɗan arewa ya yi magana masu jagora nan da nan Najeriya zai tafi. Amma yau ɗin nan sai ga mu ne masu bi yanzu nan. Mu ne masu bi yanzu saboda mai mun raba kawunan mu.
يا واحد القهار، يا حي يا قيوم، يا رب الذي لا يموت، يا حي بلا بداية ويا آخر بلا نهاية، يا خالق السماوات والأرض، يا من له القدرة على تنزيل ما يشاء من السماء، يا منبت ما ينبت من الأرض بقدرته، يا سيد الأولين والآخرين، ثم صاحب الحسن والجمال والبهجة، أنت واحد الذي أما الدنيا كلها بالأمانة، لك منا الصلاة يا محمد يا ذا الجلال والإكرام. نسألك الصلاة والسلام على حبيبنا محمد يا ذا الجلال والإكرام. فصل وسلم على واحد من أما الدنيا بالأمانة، فصل وسلم على فرد من أنقذنا من الجهل إلى الجنة، فصل وسلم على قرم شجاع قوي بطل القدرة من قاد الدنيا لينا وشدة، فصل وسلم على ذي القدر منك والمقدار منك العظيم الأعظم الذي أعظمته بنفسك، فصل وسلم من أنت بنفسك سميته كريما، فصل وسلم على عالم من أنت بقولك قلت له ليس من فاقك في العلم إلا أنا، لذا قلت وقل رب زدني علما لأنه أعلم الخلق أو العالم كلها. إلهي فصل وسلم على هذا الحبيب النبي المعظم، فصل وسلم على شريف بين الشرفاء، فصل وسلم على نبي بين دائرة الأنبياء، فصل وسلم على مصطفى بين المرسلين، فصل وسلم على من له دار هنا وله بيت هناك، من له راية هنا وله راية هناك، وله دولة هنا وله ريادة ودولة هناك، وهو سيد البشر محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملكك يا ذا الجلال والإكرام. نعلم أن ليس لك كمحمد، لذا تصلي وتسلم على حقه، فهو ماء الذليل Muhammadun Rasulillah shafi'ul umma, qul li ghayrika wala lillahi shafi'un illa hu fa huwa rahmatul muhdatu. Qul li kulli man yarju la lillahi rahma illa hu wala garwa wala garwa min Allahi illa hu la ilaha illa Allah wala man lahu mulku dunya wal akhirah illa hu wa laysa man yaqrunu Allah fi asma'ihi illa hu wala muda'un illa hu wala mudi'in illa hu wala lillahi abidun illa hu wala lahu habibun illa hu wala lahu dhirraya illa hu wala yushayyiqu Allahu ahadan illa hu wala yahrumu lahu li ahadin illa hu wa man za fa huwa gasilul qudra Muhammadur Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا هو سبحانك إنا كنا من الظالمين. Masoya Muhammadin Rasulullah, wani sabanin majalisi ne yau ake, an saba 12 a tashi, to babu cewa sha'irai ku bari suna gaban kakansu, ni ne ubansu ni kuma ubana, da aka ni babansu shi babana shi kakansu. Babban farin ciki shine wata fada muka samu da ta narke a cikin san annabi. Don ba don wannan mai darajar wanda idan ne kowa ɗan Abdullahi ba, wanda ake kiransa mai girma rumfar kowa, banga-bangan kudura kowa ya huta a ƙarƙashinka, bakacin rahama kowa izo sai dai ya ɗauka a gabanka, na Allah ɗaya da ake kiranka masoyi, tataccen annabi kowa ya zaka ina batunka, miƙaƙƙen annabi da zamani bai yanke ka ba sai ka dangana da busa ƙaho.
Sallallahu alaihi wasallam.
Karantaccen mursali ba wani mai ilimi da ya haura faɗinka, mai kyan azanci da ka nannaɗa duniya da hikima, malamin ilimi da ka ƙara wa ƙur'ani daɗi, arzikin masu arziki mai hadisi da sunna, karimi uban ma'azabta, gatan mai gata balle wanda ba shi da gata, arzikin mawadata balle talakawa, kogin da baya ruwa balle ya kafe, jigon kudura ba ku tara ka ba ta kin ba da ruwa, dan Abdullahi katangar bayi, sannan ka katanga majinginar manzanni, gadar Ubangiji, gadarar kudura wankan Allah. Kowa da laifi kai banda kai, kowa ana yi a ce ijara banda kai, kowa yana zuwa da shaura kai duka zaka, kayi naka kayi na annabawa, baka bar baya da gefe ba balle a ce wani ya zo ya cika, irin ka ne babu, shi sa kira ka khatimu. Duk mai daraja ya zo ka riga shi, shi sa kake sabiku, duk wani mabuɗi ka buɗe ka cika, shi sa muka kiran ka fatihu, duk wata ƙofar ɓaraka ka toshe muka kiran ka gadiku, inda ba a san da Allah ba ka kai shi muka kiran ka nasu, duk wani mai girma ya durƙusa gaban ka muka kiran ka azimu, wajen Allah ya ce kai ne yalla bai maka kiran ka al'azamu, bai cikar isa wanda ibada ba ta cika dole sai da kai, linzamin imani ba a ƙulla akalar imani da Allah sai da kai, duk mai imani da Allah babu kai sunansa kafir kafir, kai kadai ne dalilin musulunci dan naka ne, kadarar ka ce sai ka zube a gani, shi yasa ashhadu an la ilaha illallah ba ta cika sai an zo da Muhammadun Rasulullahi, saboda addinin ka ne. Maganar mu ta jiya abokin taɗin Allah, Qur'ani hirarka ce kai da Allah, don haka ba a samun ilimin ciki ba daga gare ka ba, kowa ya biya tushenka ne, kowa ya daidai kai koyarwarka ce, kowa ya kuri ya bauɗa hanyar ka ce, mai harshen da baya gura-gura, in ka faɗa ya daidai, annabin da baya ina balle a ce yayi saɓanin harafi, bai taɓa ƙwarewa ba balle a ce bai faɗa ya cika ba, bai taɓa shaƙewa ba Balle a ce yayi ƙoron wasali, mai zartaccen faɗi, mai miƙaƙƙen lokaci, mai dawwamamman mukami, mai gamsasshen matsayi, mai ni'ima, mai maiko, mai daraja tabbatacciya, mai miƙaƙƙen zamani, mai gamsasshen matsayi, mai tabbataccen mukami, faɗaɗɗe a nan kuma wanzaje a can, Muhammadu Rasulullah. In ne mana murna da wannan haɗuwar da babu irinta. Duk wata haɗuwa ana samun tauyaya a cikinta, ko ka samu wanda i koma da zunubi a cikinta. A nan kowa datacce ne, ba a komawa da zunubi, sai dai a koma ɗan wuta daga nan. In dai ba koma ɗan aljanna ba daga nan, to laifin da kai kai ɗan wuta ne. Kakan zauna dan zikiri, Allah ya sa ka a aljanna. Ka zauna dan musaffan Qur'ani, ka shige aljanna. Ka zauna dan begen annabi, ka shige aljanna. Ka je dan sadin zumunci ma, ka shige aljanna. Kakan ja wurdi da daddare, ka shige aljanna. Kana girmama wanda Allah ya girmama, ka shige aljanna. Ina kuma batun Muhammadun Rasulullah? Na dawo baya, duk Qur'anin da ka karanta Allah ba zai karanta maka ba. Duk zikirin da zaka yi wa Allah ba zai maka ba. Duk sallar da kai wa Allah ba zai rama maka ba. Duk sada zumuncin kai ma ba zai rama maka ba. Lada za a yago a baka. Kai wa annabi salati ɗaya tallin tal, kai kuma sai an maka 10 cikakkiya. Me yasa? Saboda gaba da gabanta. Shi Qur'anin in ba annabi babu shi. In bai hira ba babu Qur'anin. Qur'anin sa ne, shi aka saukarwa, shi aka bawa, shi aka girmama, shi aka ɗaukaka, shi aka kawwabe, shi aka tsarewa masifin jiya da na yau. Shi ne a tsakiyar sirrin Qur'ani. Da ka je tsakiyar ɗaha za ka ji tana tambari akan ma anzalna alaikal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. Da ka dan da sai ka ji wani tambari ake ma a ƙarshen rabin Qur'anin: qul innama ana basharun mislukum innama yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Wannan ga menene? Ana magana ne akan mai kyawun Qur'ani. Tsakiyar shi take buga wa tambari, can kwafarinsa ca ike maka mane hudan lil muttaqina. Waye mai tsoron Allah? Mai tsoron Allah ce allazina yu'minuna bil ghaibi wa ma hiya al-ghaibu huwa Muhammadur Rasulullah. Ya za a ce ba gaibu? To yaushe ya fara girma? Ya aka yafi kowa da ya isa mu daraja? Ya aka zama zaɓaɓɓe? Shi irin ka ne wanda ba a yi man zunubi, wanda baya sabo, wanda baya laifi, sannan ba a tuhuma, sannan ba a gyara, sannan sai ɗaukaka. Mai idan da ya ga Allah, wanda Allah ya gayyata ya amsa gayyatar Allah, wanda ya gayyaci Allah kuma Allah ya ci Allah ya amsa man gayyatarsa, wanda ya kare mutuncin Allah, yau ga Allah na kare shi da wallahu ya asmuka minan nasi. Wannan ɗayan nan wanda iyaki, wanda ya sa Allah ya yaki kamar Allah yake cewa izra baita kai kai yaki, to ba baita ban yana ba kai kai ba, walakin Allah harama ni ne nai saboda kai. Wannan mai girman da Allah ya ce ko ibada kake sai ka yanke saboda shi, saboda ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna la yakunu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharuna. Ko sallah kake, ko azumi kake, ko uban me kake, dan annabi ya kwalla ma kira sai ka yanke. In sallar baka yanke ba babu ita, kuma sai Allah ya ba azaba. Mai gida ya kira ka ki ka amsa. Karimi mai kyautar du, mai kyautar du baya baka ya kwaci, in ya baka kuma ta tabbata. Karimi da duk annabawan da ka sani, har manzanni, har burin azami, sa yi kyautar da za su, amma ba ta yi irin tagwani na ba. Ba annabin da ya taɓa kyautar aljanna.
Babu, babu.
Wa ka taɓa ganin wanda i kyautar aljanna? Duk duniya ba a taɓa yin sa ba, ba a taɓa yin sa ba. Ni namun burge min da ike ya ba mutum ran nan aljan ya bawa, ya ba aljannan ran nan dabba ibawa, ya ba dabba ran nan kututturen dabino iba, ya ba kututture ran nan mawa ibawa, maciji ya bawa. Bayan ya ba maciji ran nan annabi har jaki ya bawa. Bayan ya ba jaki ta kai duk bai so ma ita ko bara na koma inda yake birge ni, na ga ya ba mutum, mutane ma barjak Ya ba Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu, ya ba Abdurrahman bin Auf, ya ba Sa'ad bin Abi Waqas, ya ba Sa'idu, ya ba wa Sa'adu, ya ba Abdullahi bin Jarrah. Bayan waɗannan mai girma, bayan ya hada da Abdullahi dan Maso sun cika 10. Duk wanda suka taya shi yaki a Badar ya ba su aljanna. Yace wanda ya taba jikina ya shiga aljanna an bashi, dan ni diamond ne na Ubangiji. Taba ni sai zaɓaɓɓe. Da aka ga cewa Abdullahi bin Zubair ya sha jininsa ya zama ɗan aljanna. Da haka Ukashatu bin Mihsin ya rugu manzan Allah ya shige aljanna. Maliku bin Sinani ya tsotsi jinin manzan Allah ya zama ɗan aljanna. Usaid bin Hudayr ya taba jikin manzan Allah ya zama ɗan aljanna. Bayan wannan darajar ya ba wa aljan ina Kisu, ɗan Laƙisu, ɗan Kaisu, ɗan Iblisu, duk iskancin da yi shine suka hura wuta tsakanin misunderstanding tsakanin Habila da Kabila, har isa Annabi Adamu kuka, ya cutar da Annabi Nuhu, har Annabi Ibrahim kuka ya masa, ya cutar da Annabi Isa, ya cutar da Annabi Musa. Allah ya wance kali da shi, aljanu suka ce masa kai jira mai cin yana nan zuwa, in ka je gurinsa ba a komawa babu. Yana annabi yana zaune da Sayyidina Umar bin Khattab, sai ga tsoho yana dinkishi a shagide. Manzon Allah ya ce ka san waye wancan? Ya ce ya Rasulullahi ban sani ba. Yace idan kirdado na yayi daidai wancan Kisu ne, dan Kaisu, dan Laqisu, jikan Iblis, tsakaninsa da Iblis hula uku ta huɗu sai Iblis. Guri na ya taho ta kacabe masa, ya kwanta yana kuka gaban Muhammadu Rasulullah. Ce na zalunci kaina ya Rasulullah, na zalunci kaina, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na san ba abin da ya rage illa Allah ya tabbatar da ni a azaba, na zo in ci arziki. Sai na Umar ya gyara ce ka zo inda ba a kuwa.
Eh mana, eh mana.
Annabi ya ce kai imani da Ubangiji na, ka yarda da manzanci na. Ce tuni na yi. Yace ko zauna. Ya biya masa falaki da nasi da kulhuwallahu da fatiha, ya koya mana suratul iza waqa, ice ka riƙe wannan a kiyama ka neme da kasha. An Abdullahi Muhammadur Rasulullah. Kai ya akai da Hamatu bin Himun, aljani ne ya lokacin Annabi Ibrahim yake ce kai man alƙawarin aljanna, ya ce ya himu ban da wannan damar, mai wannan damar jika na ne, zai zo zai fita nan hanyar, za a ga mun yi kama da shi da kyau, amma ya fi ni cika da haske.
Ba dole ba.
In ka gan shi ka ce ina gaishe shi, ka gaya masa me kake so, ice zai bari, ce baya saba alƙawari, baya juyar da bai nema.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Idza shi aminhu alkhaira lam yan'a al-iza, in an nema alkhairi wajen manzon Allah baya korewa. In ka ga marowaci to makiyin Allah.
Eh mana.
Duk marowaci makiyin Allah ne, duk iliminsa, duk kamewarsa, wallahi Allah baya san sa. Haka hadisi ya ce al-bakhilu aduwwullahi walau kana ahluna. Marowaci makiyin Allah ne, koda mai ilimi ne. Baka ganin ana dindimi a gaban mutum sai mai kyauta.
Haka yake wa.
Ku sani ba wanda ake zama a gurinsa a ci arziki sai mai kyauta, ba wanda ake zuwa gurinsa a ƙi tafiya sai mai kyauta. Kyauta kuma siffar Rasulullahi
sallallahu alaihi
Siffar ɗan aljanna kenan kyauta, siffar ɗan wuta ruwa, siffar ɗan aljanna ja a jika, siffar ɗan wuta korewa, siffar ɗan aljanna yafiya, siffar ɗan wuta naci da ruku, siffar ɗan aljanna ƙyala zargi, siffar ɗan wuta zargi. Ai kai mun kaza, wai gamma kai ne, ka san kai ne, ya femar da abinka a jiki, wanda ini sance ka ya kai wanda ya kusance ka, wanda shine naka. Haka annabi yake, baya rowa, baya ijewa, baya cutarwa, baya hanawa, kowa zo bashi yake. Ya game da shi lokacin da bai sarautu a tafiye su ta zuwa Sham a fataucin Nana Khadija. Ya bayyana ga manzon Allah, ya ce kai nutsu kana saka gaban annabin Allah. Yace maula na zo sunana. Sai manzon Allah ya ce a anta Himun bin Hamatu, kai ne Himu dan Hamatu? Ce labbai kan ni ne. Me maulanka? Yace na tambayi kakanka Annabi Ibrahim aljanna ceto, ya ce ba nasa bai, ce nawa ne, ni nake da shi. Me kake so? Ce aljanna.
Yace na baka, amma kar ka cutar da wani har abada. Yace ya Rasulullah, daga yau bil adam ba zai sake gani na ba, abin da nake nema ya samu. Gwani na da mai kyautar aljanna, rannan dabba na ji ya bawa, rannan buraka ibaiwa, ko mutum ce dabba ce, mai doki ya abu shi ma ya bashi aljanna. Gwani na ne Muhammadin Rasulullahi, har kututturan dabino ya bawa. Gwaninmu ne dan Abdullahi, rannan katon dutse ba aljanna, shine Sabiru ko Uhudu. Wane ne ne wani annabi ne da babu kamatasa, kyauta ike shi kadai ike irinta. Malam ya ce ya mai da gabar kafa, to hatta hannu ma gundurmi ya mayar Muhammadin Rasulullah. An harbi Abu Zar da Gifari da kibiya fau, aka fasa mar idaniyarsa ta fado, sai da idan ya fado a cikin ƙasa cikin rairayi. Abu Zar ya danne idansa, ina tsattuwa jini, ina ihu, ya Rasulullah, ido ya ce ya daina ta ɗauko kibiyar. Aka ɗauko kibiyar, ga idan ya ga kibiyar ta fasa idan ta fasa ta can, ya busu busu ƙasa. Annabi ya hura ƙasar, ya zare idan, ya buɗe, ya mayar mata idan, sai ce danne kai ɗage, je ka huta, ka ci gaba da yaƙi. Ya ce har na mutu wanda imayar ya fi wanda ba a cire ba kyau. Gwani ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kana maganar girgije ya yi mar inuwa, to ai girgije ne ka maka bakin gasashen rago. Lokacin da i baki a duk sahabbai ba mai abinci, daga hannu yayi ya ce to Allah ka kawo min daga kanka, in sun gaza kai ba ka gazawa, in ka hana wani ni naka ne ba ka hana ni. Wallahi sai ga hadari baki ya sauko, sai ga gasasshen rago ya gasu ɗas har da yajinsa da gishiri. Sahabbai aka yi ta kabara, nan sahabbai da baki aka cici. Wannan irin annabin ɗan yama ya kawo yayin tafiyar annabi da sauran sahabbai suna tafiya da daddare, ta suke ya Rasulullahi yunwa nike ji, ta ike me kuke so? Dan dai sahabbai da sai ce dan ta'annatanci. To iyayenmu ne, ba mai kin sahabi sai dan iska, ba mai kin su sai wanda yake Ubangiji. Duk wanda yake son Ubangiji yana son abokan Muhammadin Rasulullah. Yaya suka ya ce musu, suka ce muna so mu sha nonon doguwar akuya. To gajeriyar ma babu, balle doguwar. Manzon Allah ya kalli sama kawai yana magana sai ganin duhu ake daga du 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 du, yana zuwa dab da ƙasa ga doguwar akuya ta dire. Annabi ya ce ku tatse ta inda kuke so, ta kuce daga Ubangiji. Aka sha nonon nan, suka ce ba mu taɓa jin nono mai daɗin sa ba. Har dare yayi, sahabbai sun ɗauka kowa yayi bacci, ɗaya ita shi da je kwanta akuya. Ya kewayo sai annabi ce to ka zo ka ɗauka. Ya Rasulullah ai tana da kyau ne, yake ta koma inda ta so. Yaya wannan annabin za a yi mai kishiya da wacce kishiya za a yi masa? Wanda yi hukunci tsakanin rago da rago, wanda yi hukunci tsakanin rago da rago, kai matarka da mataka kasa daidaita su, ga mai daidaita tsakanin dabba da dabba. Shigewa ya zo da shi da abokinsa Abubakar Siddiq a gindin wani shinge, sai annabi ya ji ana ta karo, sai dai sai na Abubakar kai mu shiga nan mu zan daidaita su. Ya Rasulullah menene ce raguna ne suke karo? An ce sai na Bakar bai ji sautin karan ba. Annabi ya gaya man ni na san suna karo. Annabi ya shiga cikin wannan shingen, ga ragunan guda biyu, ɗaya ya ja nan, ɗaya ya ja nan, an yi yunƙurin za a haɗa, sai manzan Allah ya shigo. Da wancan ita wanda to sai suka haɗa kawunan suka to suka durƙusa suka gaida manzan Allah. Sai na baka ce sun san ka da suka gaishe ka, ya ce ba mai inkari na illa mutum da aljan. Amma duk wanda ba mutum da aljan ba ya san ni wane ne. Me kuke faɗa? A sai kuka ce da kunne sun yi magana da yare na fasaha. Ce ya Rasulullahi wannan ne yake barbaran mun matata, kullum abin da yake kenan shine muke faɗa. Annabi ce ka daina bin matarsa, kai kuma za a kawo maka wata matar taka sabuwa. Ya Rasulullahi an gama. Ce kai kuma kakka kuma fara, ce ni ma an gama. Ya buɗe shingen zai fito, sai na Abubakar ya riƙe shi. Ita tsaya ni ma mata wasu jada. Ya kai jidda annabi ya kama ce daga. Ai ba ai wani mutum bai wani sujjada in ba Allah ba. Yace ya za a ce wannan ragunan za su fi na hankali si sujjada gare ka, ni kuma an gaza yi maka. Yace a'a, ai su dabbobi ne, da zan umarci wani iwa wani sujjada, da mace na umarta ta dinga wa mijinta sujjada dan tsananin haƙƙinsa gare ta. Yan annabi na fitowa sai ga mai shingen ya taho da ta a kusinkiya. A'a, yau ma'aiki da shinge na ce i Za mu shige na ga ana ta karo a cikin wannan shingen. Shi ne na shigo ne musu maslaha tsakaninsu. Ya ce abin da nake fama da shi kenan kullum, ba ci ba sha sai faɗa. Dan tinkiya ɗaya ce. Shine yau na samu kuɗi na je na siyo ɗaya gata. Ya faɗa mai muwafaka. Shine a Hausa muke cewa annabi ne mai kula Allah ice cas. Kowa ya faɗa ai majinkiri banda rasulun rahmati. In ya ce eh to ga Allah eh ne, in ya ce a'a ga Allah a'a ne, in ya ce ayi ayi, in ya ce kar ayi a ƙi, kowane ne kai ba za a yi ba. An dawo daga Tabuka an yi kishi kishi, har sai na Umar bin Khattab yake cewa ɗayan mu da zai maka makogwaro sai yana ganin zai fashe saboda rashin ruwa. Muna yanka raƙuman mu, mu matse tumbin, mu shanye ruwan tumbin, mu shanye salka rizabuwa ta cikin raƙumin, mu shanye ruwan, mu shanye da kaza, har ya kai muna matsa tumbi, muna tsotson ruwan tumbin, muna tangaɗi. Muka ce da sai na Abubakar da Allah ya shiga shemar manzan Allah ya gaya masa kishirwa kishirwa. Sai na Abubakar ya lallaba ya sa maza Allah ce gaishe ka ya uban halitta, yau fa wuya te wuya, an rasa ruwa. Annabi ya ce a ba rijiya ta da rasa ni ce in ya Rasulullah baiwa muke so kai mana, wuyan taiwa ya hana, ba mai iya jurewa ija ruwa, kowa ya gaza, in ba kai ba babu mai yi. Ba ke ce ya Ababakar ye ka je ka dubi sama ka ce injini ta yi ruwa. Bai fito ba ta yi ka je ka ce da sama injini ta yi ruwa. Aikan Muhammadin Rasulullah. Yana Abubakar ya fito ya tsaya a tsakiyar guri, sahabbai duk ku zo. Shi ma ranar budawa ta zo, ya ɗaga kai ce sama in ji manzan Allah ki ruwa, an ce kan ya sauke kansa ruwa ya tsinci. Aka dinga ruwa, aka dinga ruwa, sai da sahabbai suka sha, suka wanki, dabbobi suka dawo. Kawai sai ka ga raƙumi na kada bindi, kawai ina malala, da kuwa ina taɓaɓe taɓaɓe ya rasa yadda zai yi. Sahabbai suka ji daɗi, sai kuma a ruwan yayi yawa, ana bi ana mammakalewa, an kwana an yi da ana ruwa. Sai ya Ababakarin ka ga annabi ruwan kuma yayi yawa, sahabbai suna shagwabar su. Sai Abubakar ya koma wajen Rasulullah, ya Rasulullah ruwa yayi yawa. Yace a'a ya Ababakar, koma ka kalli sama ka ce in ji ni a daina ruwa. Wani annabi muke da shi kamar haka? Ga ƙarfin adalci, sai ka tuna Hunainu. Ƙarfin adalci ne ga manzon Allah. Kafirai sun yi sansani da kafiran Larabawan Hunainu da Yahudawan Gaɗafana aka haɗu, sai da aka tace isasshen mayaƙi mutum 24, 24,000. Aka fito da kayan yaƙi da komai a tara manzan Allah hanyarsa da komawa daga Maka zuwa Madina. Aka yi lumbu-lumbu a gurin nan, amma da yaƙin itashi sai da kowa ya gudu na sahabbai, saboda ga kan duwar wasu aka dinga ruwan kibbai akan sahabban manzan Allah, kaf aka watse. Manzan Allah ya miƙe iri na ba na gudu, ba na juyawa, ba na haɓuya, ba na jenawa, in na ɗan mara ba na kwancewa. Ina kan alfadari da ita ya ce waye ka ta da alfadarin? Abu Sufyan ya ce ni ne. Sai da ya ce ina nan tare da kai. Imamu na Abbas ya ce muna tare. Sai na Abubakar ya ce ina tare da kai kamar inuwa a jikin mai takalmanta. Ai kira muhajiruna ansar, aka yi kikkiransu, wannan ya juyo, wannan ya juyo, ishe to a kama yaki. Da gama yaƙin aka yi komai, yaƙi yayi yaƙi, aka turmushe duk wanda za a turmushe ba. An ɗauki ganima mai yawan gaske. Shi ne inda manzan Allah ya kyautar akuya 100 ɗin nan, ya ƙara 100, ya ba da 100, ya kuma 100, hannu mai karɓar ya daina tare, in ji fada ko in ji fada. To Safwan bin Umayya shi aka ba wannan akuyar, an ba shi 100, ya zo ya godiya, annabi ya ƙara mar 100, ya zo ya kuma godiya, ya ce a ƙara mar 100, ya fashe da kuka, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. A wannan yaƙin an yi ganima da yawa. Annabi ya yi kiran mutanen Makka muhajiruna, iba wannan raƙumi 100, wannan raƙumi 300, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. Can ansaru an koma suna magana, to ga mu dai mun zo mun sha yaƙi, ga takobin mu tana tsattar da jini, amma manzan Allah ina ta ba mutanen Makka dabbobin, mu ba a kira mu ba. Sai Sa'ad bin Mu'az ya taso, Ita ya Rasulullahi bin Ubada, mutane na ga suna maganar ana tarbace, ina sane, ina sane. Sai ya tashi manzon Allah ya je gurin su, ita a tara mun mutane, aka tara mutanen Madina. Annabi ya zo sun kui da kansu, ita mun yi yaƙi da ku, an yi komai, an samu ganimar, an komai, na raba ta ga waɗannan. Ce me zai faranta muku rai? Su koma da awaki da raƙuma garuruwansu, garurukan suna dariya, ko kuma ku koma da Muhammadin Rasulullahi. Wannan kwamitin sai suka yi ihu, ya ce ba ihu ba, ya ce lallai ne kuna da iko ku faɗa. Ce na same ku batattu, suka ce kai ka shiryar da mu. Na same ku talakawa, suka ce kai ka wadatar da mu. Na same ku da gaba, ce kai ka haɗa kanmu. Na same ku ba addini, kai ka ba mu addini. Ice da za a ce mutanen muhajiru mutan Makka za su ware wani kwari ce gurin zaman su ne, ko kuma ku ware kwari gurin zaman ku ne, ni da na zaɓi kwarin ku na zauna da ku. Ba dan hijira ba, ni Muhammadu Rasulullahi dan Ansaru ne, dan Madina ne ni. Suka fashe da kuka, annabi ce ku shiru, na so ku ce an koro ni, kun karɓe ni, an hana ni, kun bani, an kafircan, kun musulunci, kun karɓi musulunci na, kun karɓi yan uwana, kun wannan ba ku faɗa ba. Suka ce ba mu da baki, tun da kace su tafi da dabbobi, raƙuma da awaki, mu tafi da kai, mu mun cuce su, mu ne da kai, sai kowa irin da munna da adalci irin na Muhammadu Rasulullah. To wannan nake so da mu gaba ɗayan mu nan, komai ma mu rasa daidai ne, mutukar muna da Muhammadu Rasulullahi. Komai ma a fi mu daidai ne, mutukar ba a fi mu da Muhammadin Rasulullahi ba. Komai a ƙyale mu, mu dai a bar mu da manzan Allah. In ma rayuwar za a guntule a datse, ba dai da annabi ba, ya tabbata wannan rayuwar mummunar rayuwar dama ƙarariya ce. In kuɗi kai baka huta ba, kana mulki baka huta ba, kai talauci baka huta ba, kai bauta baka huta ba, kai talauci baka huta ba, kai ilimi baka huta ba, kai daji baka huta ba, kullum a cikin ɗar kake, ba mai hutu sai mutumin da ya samu arziki tabbatacce wanda mutuwa ba ta yanke shi. Arziki ko tabbatacce yana hannun ɗaɗe tallin tal, shine ɗan Abdullahi da Aminatu Muhammadun Rasulullah. In ka samu wannan kasha, komai ma ka ƙyale me a cikin duniya, bala'i da wahala, rainiya da raini, sannan raina Ubangiji da bitarci da rashin godiya da rashin yarda da rashin isuwa da rashin kuma kana'a kabewa. Ɗanka kare masa ide ma mutunci ba ta ka tana baka ta nema, kana ba ta nema gasiri, kana biya wa almajirinka ina bauɗewa, kana gaya masa ina rimtsewa, kana ɗaga shi yana zullo da ƙasarsa. Ina daɗi yake? Yana gurinka ya sahibul husn wal jamal, ya nabiyul huda Muhammadur Rasulullah. Dai to bara ba zan matsanta ba mu ba.
Ƙara ma annabi.
Ai har ƙarfe 1 shaura, ai ba a ko kuwa har 1 shaura, ai ba a ɗora ba. Wanda dai kuke so mu ɗora sai mu tafi da ku gobe mu haɗi. Allah ya saka da khairan, Allah ya saka da khairan. Addu'an mu.